Ni ban san ana ranar 'yancin kan Najeriya ba a yau. Amma fatan da nake da shi shine shugabanni su yi koyi da shugabannin baya, yanda mai suka taimaka wa matasa da ayyukan yi da albarkatun gona inda suka samu, saɓanin a yanzu tsaro ya samu a baya, amma yanzu babu shi.
A wannan lokaci yanzu da muka shigo ciki, mata gaskiya an ci gaba a Najeriya gabaki ɗaya. Abin da yasa na ce maka haka, mata zaka ga mata suna walwala, suna jin daɗi, kuma ana ta yawo saboda lokaci ne na yanzu da aka karɓi 'yancin mulkin kai. Wallahi mata suna cikin walwala da farin ciki. Abin da dai yanzu mu mata muke so mu gani, mu mata muna so mu ga ma yau shugaban ƙasa ta zama mace.
Gaskiya fi sabilillahi babu ci gaba a wannan yanayi da ake ciki yanzu. Amma fata na shine tun da zaɓe ya zo, ina kira ga matasa su tsaya su duba halin da muke ciki. Ba tsaro, ba tsadar rayuwa, ba gaba ake kullum tsadar rayuwa. Abin da ka saya yau ₦100, gobe sai ka same shi 200. Kowa yana abin da ya ga dama.
Wannan da su zo yanzu da Allah sai duba na tsanaki akan wannan abin, su ga ta ina za a samu fita wanda za a samu ci gaba akan wannan abubuwa, saboda tsadar rayuwa ta yi yawa, kuma gashi jama'a suna ɗan cikin matsaloli na rayuwa.
Tabbas yau wannan rana na Independence Day ina farin ciki. Sannan gaskiya akwai matsaloli da dama a ɓangaren shugabanni, ya kamata su duba lamarinmu, especially mu matasa. Akwai waɗanda ba su da aikin yi, ya kamata a jajirce a kanmu saboda ci gaban ƙasa.